Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Jejin Ƙwanƙwamai, kashi na 12 na marubuciya Sadiya Sakna. Ana gama faɗan aikin kowa ya bayyana a gare shi, wani abin sai da karnuka da kuma dabbobi suka bayyana. Wasu tula-tulan halittu ne masu uban girma cikinsu ƙwatoto, duk bayan mintuna kaɗan sai sun zubo da kashi mai uban yawa, gashi ɗoyinsa har ya fi na mutum wari. Abubuwan kwashewa guda biyu ne a wajen da kuma botiki inda za su dinga sakawa suna kaiwa wajen zubarwa. Ba su gama kallon hakan ba suka ji gurnanin karnukan su Shehu sun ƙaraso. Baƙaƙe ne sosai murtuka-murtuka suna ta zubar da yawu yawu. Nufar inda su Nurul Aini suke suka yi da gudu suna wani kuka mai tada hankali. Su Nurul Aini suna ganin haka suka ranta a gudu su kuma suka rufa musu baya da mai riga ta masa yawa tana cika iska da kuma wanda shi ko rigar ma ba shi da ita sai wasu 'yan ƙyalle da ya ɗaura a tumbinsa baƙiƙirin da shi. Ga abin dariya amma babu damar dariya sai da suka gaji da kansu kafin suka tsaya. Ai kuwa ɗaya ya ja rigar Nurul Aini yana jansa a ƙasa ƙi kamar kayan wanki. Bayan wani lokaci kowa ya karɓi aikin da aka bashi ya fara sun ga babu sarki sai Allah. Kafin zuwa dare kowa ya yi lilis da ƙyar yake buɗe ido. Ja suka yi kowa jiki yana mai tsami suka shiga wani kogo a gefensu. Zinari babu abin da suke. Wani lokacin sai sun zo ɗebewa su zuba musu a kansu sun suna toshe hanci suka daina tun suna toshe hanci har suka daina. Rigar Idi kuwa ta yi fata-fata da ita shi kuma da masu duk sun yayyage shi a jikinsa dukkansu kamar an ƙwato su daga bakin kura haka suke. Suna nan zaune sanyin dare ya fara busawa haka ne ya sa masu dama-dama a cikinsu suka fara nemo abin da za a hura wuta da shi a wajen. Tsummo kara da bunu suka samu a wajen suka buga da dutse ya ba su wuta. Hasken wutar yana kamawa suka ga ashe tsummo karan irin kayansu ne na waɗanda suka mutu a wajen. Suna cikin hakan ne kowa ya takure yana jin wutar suka ga ta mutu ɗif. Bayan kamar daƙiƙa 5 kuma wutar ta sake kunnuwa. Kowa kallon gaban sai inda aka ajiye masa abinci a ɗan kwano. Abincin hawa-hawa ne na wani ya fi na wani yawa kamar irin su Maryam, Saddiƙa, Idi, Nurul Aini da masu da kuma su Zinariya da Inusa. Nasa abincin bai fi loma bibbiyu ba. Ta Idi kama da Shehu Maryam duk nasu ya fi kaɗan saboda suna cikin aiki suna gudu suka ɓuya. Su a dole sun yi wayo. Ana kawo Maryam ta ɗauke ta lomar ta nindima a bakinta sai dai babu inda ya je mata ya ƙare. Hawaye ta fara tare da kallon abincin Samir da sauran 'yan uwanta mai yawa. Hannu ta miƙa Samir wanda hakan ya sa ya ɗebo a nasa zai zuba mata a kwananta. Kar ka kuskura ka bata in ba so kake gudawa ta kashe ta ba a nan don kowa nasa daban ne abincin wani gubar wani suka ji an kwashe da dariya. Wata siririyar murya ce ta faɗa haka mai kama da ƙararrawa. Idi shi da Nurul Aini har sun yashe abincin. Amanu da yake ɗan duhu za su kai baki suka ji abin da na Amanu da yake ɗan duhu suka kwasa za su kai baki aka ce suka ji abin da aka ci. Da sauri suka zuba masa tare da gyara zamansu suna kallon su suna cin abincinsu hankali kwance. Idon su ya yi laƙwai-laƙwai ga yunwa amma ka suka haƙura babu yanda suka iya. Shi kenan ai tunda ba za a ban mai yawa ba wanda na ci ma alhamdulillah na gode wa Allah. A zuciye ta faɗa haka amma tana faɗin alhamdulillah ta ji cikin ta ya cika tam da abinci kamar ta ci naman kaza haka ta ji. Shafa cikin ta tare da zara ido tana kallon sauran cikin murya mai ƙarfi ta ce musu kai wallahi na ji na ƙoshi yanzun nan ina faɗin alhamdulillah na ji an ninka min abin da na ci Kamar almara. Dukansu kallonta suka yi ganin da gaske take yi don suna ganin cikinta ya ciko. Kafin ta rufe baki da murnar Nurul Aini ya fara zanzaro alhamdulillahi har da wasu addu'ar ma da ya koya a wajen malaminsa duka ya fara antayo su babu ɗaga ƙafa. Kowa ma na wajen ɗauka ya yi da faɗin alhamdulillah, a haka sai da suka kwana suna yi ba su rantsa ba. Da safe tashi suka yi kowa gajiyarsa ta ware kamar ba su yi komai ba jiya. Taimama suka ga Amani yana yi a bakin ƙofar kogon da ƙasa. Dukkansu sai a sannan kowa ya tuna da wani abu wai shi sallah tsawon lokacin da yanda za su kuɓuta suke ba ta yanda za su bauta wa Allah ba. Sun manta da cewar shi ne mai maganin komai da komai. Kuma duk hakan ya faru a sanadiyyar dama ba sallar suke ba sai don mutane su gansu kawai shi yasa suke. Bayan ya gama taimamar sallah ya fara a cikin kogon raka'a biyu, hannu ya ɗaga yana neman gafara. Zuwa lokacin dukkaninsu kowa ya yi sallah har da Damasu wanda da ya jingine sallar saboda aljaninsa. Yanzu da ya ci kwakwa a wajen shugabannin nasa ya gane cewa shayi ruwa ne. Gafara suka yi da nema kowa da gafara suka yi ta nema kowa yana cewa ya tuba har rana ta fito ta same su a wajen. Wani mutum suka gani tsoho ya tsaya a bakin ƙofar yana dogare da sanda. Murmushi ya musu lokacin da suka ɗago dukkaninsu suna kallon shi. Babu wanda ya taɓa fita a shajarar Ifrit, amma mai zai hana ku ku gwada matasa? Abin da ya ce musu kenan, an suka tsaya suna kallon shi. Abin da ya ce musu yanzu kamar ya babu wanda ya taɓa fita a shajarul Ifrit kuma tunda suke a jejin sai yau suka ji wani ya ambaci sunan wajen ma. Babu baba mai kake faɗa ne ba mu fahimta ba fa. Eh, abin da kuka ji na ambata gaskiya ne. Duk wani wanda dajin shajarul Ifrit yake riƙewa to lallai baya samun hanyar fita har sai idan mutuwarsa ta riske shi a nan wajen. Sannan duk wanda kuka gani a jejin nan ya lanƙwame shi to fa lallai yana da wani naƙasu a kan addininsa ko kuma wani alfasha da yake aiwatarwa da ya mantar da shi ga mahaliccinsa. To wannan dajin yana shinshinar cewa ba ka da kariya sai ya riƙe ka har ka riski mutuwarka. Yanzu ma da ba don kun tuno Ubangijinku ba ku yi kira gare shi da a nan wajen kuma za ku tsinci gawarwakinku. Dukan buɗe baki suka yi suna kallon shi. Yanzu dama tun da suke ta shan wahala suna ganin an cuce su ashe su ne suka yi wa kansu da kansu ba wani ne musu ba. Idi ne ya katse tsohon ta hanyar cewa to yanzu mun ji mai kaci tunda mun riga mun tuba sai ku buɗe mana wajen mu fita aiko kuma sannan kai ma aljani ne ko kuma mutum. Kar ka damu da sanin ko ni wane ne ka yi ta kanka. Kuma sannan dan ka ji na ce babu wanda ya taɓa fita ko kuma akwai yiwuwar za ku iya fita. To ba shi ne yake saka cewar za ku fita cikin sauƙi ba domin babu wanda ya taɓa gwada fitar kuma ya samu nasara. Abin da nake muku albishir da shi shine kar ku rasa mafarkinku na fita tunda har Allah ya nufa kun fara dawowa daidai. To ikon Allah, to yanzu ta ina kake ga za mu fita daga wajen nan? Ya ce eh to hanyar guda ɗaya ce ita ce dole sai kun fita daga wannan ramin tukunna. Wato sai kun haura wannan tsaunin kun fita sama sararin duniya. Ya faɗa yana nuna musu can saman ramin inda suke ganowa mai kama da saman duniya tsabar nisa. Dukkaninsu baki suka sake suna kallon wajen. Gashi babu tsani a wajen bare su ce za su hau ta kansa. Yanzu baba ta ya za mu hau wajen nan mu fita a nan wajen? Ta yanda kuka tsallake iftila'in wajen nan in dai kuna son komawa ga 'yan uwanku to fa lallai sai kun haura wajen nan domin babu wata hanya bayan nan. Ni zan tafi na gama aikina harama ta rage ga mai shiga rijiya. Yana gama faɗa masa hakan ya ɓace ɓat kamar bai taɓa wanzuwa a wajen ba.
Da na ji ya faɗi za mu fita har na yi murna, amma yanzu kuma duk murnar ta koma ciki. Wayyo Umma, ki zo ki ga 'yarki yanda ta zama. Da ma kin daina kiran ummarki kika yi don ba ganin ta zaki yi ba. Ni na fi tunanin wannan tsohon ƙarya yake, ya ji da kansa mamana. Sadiqa ce ta faɗa Maryam ganin yadda take begen gida. Wasu daga cikinsu irin su Zinariya har sun nufi wajen kwashe kashin dabbobinsu don sun san idan suka tsaya ɓata lokaci kashin zai faka yawa, gashi nasa aikin ya fi na kowa wahala. Amani ne Samir suka nufi bakin katangar tsaunin wanda duk da sun ɗaga kansu ba sa ganin saman ta sosai. Zagayawa suke suna neman hanyar da suke ganin za ta yiwu su hau ta wajen. Nadiya ce ta zo inda suke hannunta ɗauke da tsummokaran wanda suka mutu a wajen. Ina ga za mu buƙaci wannan wajen yin igiya, ko ya kuka ce? Gaba ɗayansu sun suka samu waje suka yi a jikin wata bishiya suka fara yaga kayan suna yin igiya, kowa aka yi ya ɗaura a kunkuminsa don ba su isa ba duka mazan rigunansu suka cire aka dinga haɗawa ana haɗa igiya. Sai da suka tabbatar zai isa kafin suka tashi a tare. Kamar yadda kuke gani muna shirin hawa sama ne zuwa ga mafitar wannan rayuwar da muke ciki. Na san har yanzu wasu a cikin ku ba su amince da zancen tsohon nan ba, sai dai ku sani ko da ba mu yi ƙoƙarin fita ba to fa za mu mutu a nan wajen ne. Don haka da mu je da mu zauna ina ganin gwara mu je ɗin. Amanu yana gama maganar kowa ya ɗaga kansa tare da ba da goyon bayansa 100%. To in mun yarda cewar za mu gwada wannan kasada ta neman hanyar fita, ta yaya kake ganin za mu fita ta saman wannan tsaunin? Sai da Amira ta yi maganar kuma dukkaninsu suka ɗaga ido suka kalli wajen. Eh, in dai kun yarda to ku zuba ido ku kalli abin da zai kasance. Kowa igiya ɗaya ya ɗauka daga wanda suka haɗa ya ɗaura a kunkuminsa, sannan kuma bakin yana ɗaure da ɗan uwansa. Kowa ya tabbatar ya ɗaura a jikinsa ko? Kawai wannan igiya ce za ta riƙe mu a hawa nan. Sai dai kasancewar saman tsaunin da duhu za ta taimaka mana sanin direction hanyar da muke bi da na gaban ka yake hawa. Mata ku za a saka a tsakiya, ni da Damasu da kuma Samir za mu kasance a farko, sauran mazan kuma za ku kasance a baya domin kula da matan. Don Allah ku ba da haɗin kai mu gwada sa'ar mu ta ƙarshe. Kowa na mai da bayanin da Amani ya yi, don haka kawai suke jin sa kamar shi ne shugabansu. Kana ganin su Idi musamman ma matan jikinsa har rawa yake don ba su san mai za su tarar ba. Da bismillah Amani ya kama rami a jikin dutsen, sannan su da masu suka bi bayansa, sai Samir da kuma Sinadiya. Tafiya suke yi shiru babu wanda yake cewa komai, duk da ba wani nisa suka yi ba kasancewar matan sai a hankali. Sun kusa rabin hawa saman dutsen suka ji ihu da kuma dariya tare da shewa na wata siririyar murya. Ta kwashe da dariya ta ce, a zaton ku hakan ne zai fitar da ku ga wannan kurkukun da kuke ciki, to lallai ku sake lale. Tana gama faɗin hakan iska ta fara kaɗawa mai ƙarfi. Maza ku fara salati da kiran Allah, sannan kada kowa ya kuskura ya saki inda hannunsa yake duk tsanani, kada ku manta mun yafa kama a baya. Suna jin maganar kuwa kowa ya fara salati cikin kiɗima da tashin hankali. Suna ja iskar tana ja, suna salati suna ƙoƙari har ƙarfinsu ya fara ƙarewa. Lalumi suka ci gaba da yi a duhu har sun shirin su sallama suka ji muryar Amanu cikin farin ciki. Yana cewa mun yi nasara ‘yan uwa, na ɗora hannuna a kan ƙasar duniya, mun hauro kan ƙasar duniya ‘yan uwa. Faɗin haka ne ya sa kowa ya sake zage damtse domin isa ga matakin ƙarshe. Bayan sun hauro kowa faɗuwa ya kwanta yana mai da numfarfashi kamar wanda suka yi gudun fanfalaki.
Sannunku ya ku waɗannan matasa, haƙiƙa kun yi nasara kun tashi kuma Allah ya taimake ku. Don haka yanzu sauran ku matakin ƙarshe wanda kuma shine babban kuma muhimmi. Wane irin mataki ne haka baba? Yanzu duk wanda muka yi ba shine na ƙarshe ba? A'a, sharar fage muka yi, yanzu wasan zai fara. Yana gama faɗin haka suka hango wata ƙofa ta buɗe a can nesa da su. Ya ce kun ga waccan ƙofar? Kuna haura ta to za ku tsinci kanku a duniyarku. Idan kuma ba ku kai ga wajen ba to za ku dawwama a wannan wajen ne da ku da gawarwakinku. Mun gode sosai baba da taimakon da ka yi mana. Kar ka gode min tunda baka san waye ni ba, ya faɗa. Ni ne sarkin dajin nan, sannan kuma wanda ya kafa tarko. Tarkon kama duk wani tantiri a jinsinku. Wacce kuka haɗu da ita a baya ta yi muku horo ‘yata ce Kalisha. Ban taimake ku don ina tausayin ku ba, sai don kun haura jarabawar farko na kiran Allah da kuka yi. Sauran ku matakin ƙarshe idan kuka kasa tsallakewa to ba zan taimaka muku ba, zan rufe ƙofa ne kamar yadda na buɗe ta. Yana gama faɗin haka ya musu murmushi ya ɓace a wajen. Faruwar hakan kuwa da wuya wajen ya fara duhu. Wata irin ƙara da guguwa ta fara tasowa ta ko'ina a cikin dajin. Maza ku yi hanzari mu nufi waccan ƙofar tana fa rufewa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Shin suna iya ƙarasawa wannan ƙofar da za ta mai da su duniyar da suke ciki? Sai ku ci gaba da bibiyar mu domin jin ƙarshen wannan labari. Bisalamu kwana lafiya.